الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan tara, shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 56 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ahzab. Fadin Allah ta'ala: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 57, faɗin Allah: innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke yunkurin cutar da Allah da kuma cutar da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, la'anahum Allah fi dunya wal akhirah, hakika Allah ya la'ance su duniya da lahira. Duk wanda ke ƙoƙarin cutar da Ubangiji, duk wanda ke ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to la'anta na hawa kansa a duniya da kuma lahira, har sai fa in ya tuba. Yana daga cikin cutar da Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, shine wato zagin zamani, zagin dare ko zagin rana ko zagin Laraba ko zagin Juma'a. Galibi akan samu wannan ɗan kasuwa, yinin da duk ya fita bai ci riba ba, sai ka ji wani daga cikin suna kai Allah wajen wannan yini, kai me ake da rana kaza, kai me ake da kaza, kai na game da dare iri kaza ko yini iri kaza. Zagin dare ɗin nan ko zagin rana ɗin nan cutar da Ubangiji, domin shi dare a karan kansa ko rana a karan kanta ba su da tasiri wajen sama maka riba ko gadar maka da hasara. Wanda yake da tasiri shine Ubangiji ta'ala. Shi dare ba shi yayi kansa ba, Allah ne ke kawo shi, haka rana ma Ubangiji ke kawo ta. Da haka idan wani abu ya faru a wannan lokaci, zagin da kai ba ga su yake koma ba, tunda ba laifin su ba ne ba. Ina ba ta kun fahimta da kyau. Da haka yana daga cikin kyautata ladabi tsakaninka da Ubangijinka, kar ka zagi kowane irin zamani, dan zamani ba shi kanshi ba, Ubangiji ne ya kawo shi. La'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tanadin azaba maulakantiya. Wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, waɗanda ko suke cutar da mummunai maza da mummunai mata. Yaya cutar da mummunai maza ko mata yake? Yi da mutum yana daga cikin cutar da shi, haka yi masa ba'a, haka faɗa masa bakar magana, ballantana kuma zaginsa, ballantana keta mutuncinsa gaban jama'a, duk wannan yana ɗaya daga cikin cutarwa. Wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, waɗanda suke cutar da mummunai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi wani laifi ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika sun jibunci buhtanan, laifi na buhtan, kirkira da zaka yi wa mutum, wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake mabayyani. Matukar mutum bai abin aibatawa ba, ba a aibata masa. In ko mutum ya abin aibatawa, laifin kawai za a faɗa, amma ba a aibatawa gangan jikinsa. Ka ce da shi kato, ko ka ce siriri, ko ka ce baki, ko ka ce gajere, duk wannan aibatawa ne ko bai dace ba. Kuma nan take ya zama munan ladabi game da Ubangijinka, tunda shi da ya zama gajeren nan ba shi ya kansa ba, Allah ya halicce shi haka. Shi da ya zama dogon nan ko bakin nan ko farin nan ba shi ya kansa ba, Allah ya halicce shi haka. In dai mutum ya yi wani kuskure, to sai ka kama kuskuren kaɗai, ka ambaci kuskuren, ka faɗi ya aka yi zama kuskure, ka faɗi abin da yake daidai. Wannan shari'a ta baka dama. Amma ka aibata magangan jikinsa, ballantana ka shiga cikin mutuncinsa ka zage shi ko mahaifinsa ko wani nashi, wannan ko alama bai dace ba. An gane ko? To sai Allah ya
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, kulli azwajika, faɗa wa matanka na aure, wa banatika, da ‘'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da dukkan matan mummune a kowane lokaci da kowane zamani, tun daga saukar wannan aya har ya zuwa tashin kiyama. Ce da su yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da jalbab su zuwa ga ƙasa. Jalabib jam'i ne na jilbab bi kasr jim. Shi kuma jilbab, kamar yadda fassara take daga bakin Abdullahi dan Abbas da Hassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai da Mujahid da Qatada da taron malamai cikin sahabbai da tabi'ai, irin yadda Ibn Kasir ya kawo su, abin da ake kira da jilbab dukkan tufafin da mace za ta dora a kan rigarta ta ciki bayan ta sa doguwar riga, bayan ta sa gele. To shi kuma jilbab daga ba ake sa shi, sai ya kasance ya ƙara suturce mace, kuma galibi yana da tsawo, ya tsare tufafin na cikin tsawo dan zai sauka har kusa da ƙasa, wani lokacin ma har ya ja ƙasa. To shine jilbab. Faɗa wa duk kowace daga cikin matan mummune ta sanya jilbab. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da jilbab ɗin su zuwa ga ƙasa. Al-idna shine wato kusantar da abu, kamar da al-Imam al-Asfahani ya faɗa cikin Mufradat Gharib al-Qur'an. Zalika, hakan da za su yi, adana an yi urafna, shine yafi kusantar da a gane su cewa matan mummune ne su, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba, ba za a far musu ba, fasikai ba za su taya su ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Ubangiji ya kasance mai gafara ne mai jin kai dangane da abin da aka yi da na kwaye jiki kafin saukar wannan aya, ko kuma bayan saukarta kafin a ji hukunci. Duk wanda da ba ta suturce jikinta kafin ta ji hukunci, daga baya in ta ji sai ta yi aiki da shi, abin da ya wuce baya kuma ana sa ran Allah ya yafe mata. To wannan aya ita ce aya da take nuna suturar ƴa mace. Kuma bara mun karanta wata daga cikin suratul Nur, shine wato wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna wa aba'ihinna wa aba'i bu'ulatihinna, zuwa ƙarshen aya. Idan ka ɗauko wannan ayar ta nan gurin, tana magana akan jalbab, imma dai mu ce a baya da mace za ta ɗora daga baya, ko kuma babban gyale yalwatacce, ko doguwar riga, kamar yadda fassarorin malamai suka sha daban-daban. To wannan tana nuna a sanya doguwar riga da za ta suturce jiki, ta suturce ƙirji, kuma ta sauka har ƙasa. Amma waccan aya ta can, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, tana magana akan khimar, domin al-khumur jam'i ne na khimar. Idan an ce khimar kuma shine gyalan da mace za ta rufe kanta da shi. Duk a larabcin duniya idan ka duba an ce khimar, abin da ake nufi murfin ka wanda ake sassauto da shi bayan an rufe kai, kuma ya kasance ya rufe ƙirji, amma ba maganar rufe fuska a cikinsa. Duk kamusin duniya da zaka duba na larabci, ba inda aka yi maganar khimar cewa yana rufe fuska. Khimar yana rufe kai ne ya rufe ƙirji. Me yasa na maimaita wannan? Littafin nan da ke hannuna, wani dan uwa ya aiko mun shi, yake cewa a bara lokacin da kake tafsirin suratul Nur ka ce ba dole ba ne mace ta rufe fuskarta a cikin hijabi. To wannan magana ta cewa ba dole ba ne ta rufe fuskarta sai ta jawo mana matsala, kamar yadda yake cewa sai ta jawo mana matsala da saɓani. Mu ko mun ga fatawoyin waɗansu malamai kamar yadda yake cikin wannan littafi sun sha bamban da fatawarka. Dan saboda haka ga littafi daga shafi na 58 zuwa 59 ka karanta, kuma ka sake dubawa shafi na 80. To littattafan da ke nan gurin littattafai ne guda huɗu. Littafi na farko na Ibn Taymiyyah wanda yake magana akan hijabul mar'ati wa libasuha fi salati. Littafi na biyu dan ƙaramin littafi na Sheikh Abdulaziz bin Baz wanda yake magana akan masailul hijab wa sufur. Littafi na uku littafin Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen wanda yake da suna Risalatul Hijab. Littafi na huɗu Shine littafin Hukumu Musafahatil Mar'atil Muslima Lirrijal al-Ajanib na Dr. Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali. Waɗannan littattafai da aka haɗe su a nan gurin suka zama ɗaya guda huɗu, ɗaya ne daga cikinsu wanda ba ni da shi a cikin labirari dina, shine Hukumu Musafahatil Mar'atil Muslima, hukuncin mace da ya musafaha da ɗa namiji wanda ke ba muharraminta ba. Wannan littafin ba ni da shi ko ba taɓa karanta shi ba, amma guda uku nan, daga wanda na karanta so 5 sai da wanda na karanta so 10. Risalatul Hijab na Ibn Usaymin, yau shekara 9 da karanta shi, tun ina shekarar farko a jami'a. Da haka ba wai ban karanta waɗancan ba ne kafin in yi wannan maganar. Ko banda waɗannan, akwai littattafai na hijabi da aka yi, akwai Ma'arakatul Hijabi was Sufur, akwai kuma As-Sarimul Mashhur na wato ainihin Sheikh At-Tuwaijiri, wanda ya kausasa harshe ya zafafa magana dangane da waɗanda suke ganin ba wajibi ba ne a rufe fuska. Dukkan waɗannan littattafai rigingimun malamai akai sun na karanta su gurgudan hali, na lura da dalilin kowa a ciki kafin in faɗi wannan maganar ta bara. Da haka magana ta ta bara har yanzu ban samu abin da ya ture mai ita ba ta fuskar dalili. Mace ta rufe fuskar ta, wannan ba wajibi ba ne ba. Ba wajibi ba ne ba. Ba nassi ko daga Allah ko daga manzansa wanda ya ce wajibi ne. Maganan ko mustahabi ko shi ya fi dacewa, wannan daban, ya fi dacewa ya kamata ka ce ta rufe sama da ta bari a buɗe. Amma cewa wajibi ne ta yadda ta rufe ba ta yi laifi, wallahi tallahi ba nassi daga Allah ko manzansa. Jama'a, ko ina jiransa. Ba wai bacin rai ne ba, amma banda wannan wasikar, shi wannan ya yi maganganu mai kyau cikin wasikarsa. Banda wannan akwai kuma wanda ya wasika, shi baka ce maganganu ya faɗa a ciki. To shi kuma ilimi ba bakan magana ake faɗa ba, hujja ake kawo. Wannan ya yi ƙoƙari ya ce duba shafi na kaza, shafuka guda biyu ne na karanta su tuntuni, alhamdulillah, kuma magana su ta sa na sake bin su. Har yanzu kuma babu abin da ya nuna cewa mace wajibi ne ta rufe fuskarta. Duk inda ake rigimar, ayar Qur'ani ta magana kan khimar, ta yi magana akan jilbab. Wannan ce ayar jalabib, yudnina alaihinna min jalabibihin. Jilbab ko ba murfin fuska ba ne jilbab, wanda shi da shi suke kafa hujja. Da kuma wali yadribna bi khumurihinna, suka ce khimar murfin fuska kenan, wanda khimar a larabci murfin kai da ƙirji, amma ba abin da ya rufe fuska ba. Shine Albaji, ɗaya daga cikin manyan, a'a, Abul Walid Albaji mai sharhin wato a littafin Muwatta na Imam Malik, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya, ya ce duk wanda ya ce jilbab murfin fuska bai fahimci larabci ba, bai kuma fahimci hadisin ba. Yace ai abin da ake buƙata ta rufe kanta da kar abin da ya bayyana sai kewayen fuskarta. Magana ce ta sama malamai, tsakanin malaman hadisi da malaman fikihu, sama da malamai 20 suke kan wannan fatawar da nake faɗa, ba ni na fara ta ba. A da can da kuma yanzu. Sama da malamai 20 aka kididdige su cikin dukkan malaman hadisi a da da yanzu. Kuma wani abin mamaki da sha'awa, sai suka zo daga mazhabobi daban-daban, wani dan Malikiya, wani dan Hanbaliya, wani dan Shafi'iya, wani ma mai zaman kansa, ba su da kowace mazhaba. To duk haka suka zo kan wannan fatawar. Ko da Sheikh Al-Albani abin da yake nan cikin littafin sa Hijabul Mar'a, wanda ya sake buga shi yanzu ya sa masa suna Jilbabul Mar'atul Muslima. Ai akan sa duk aka yi ta rigima, duk waɗannan da suka yi wannan rubutun Albani suke wa raddi, amma ba su fito fili sun faɗa ba ne ba, dan littafin su ya riga nasu fitowa. To sai suke masa raddi, saboda su malaman hijab, malaman Saudiya kakaf su sun tafi akan wajibcin rufe fuska, don haka ba sa wasa game da wannan. Albani ya ce ba wai wajibi muke magana ba, inda kun ce sunna ne ko mustahabi da mun yadda, amma wajibi waye faɗa muku? Har wata rana ya zo daga Jordan, ya zo umara ko ya zo daga Syria, sai aka ya sauka a cikin jirgi da matarsa ta sa murfin fuska, sai waɗansu suka ce khalafat taqwahu fatawahu, wai takawarsa ta saba wa fatawarsa. Yace to ai ku ne baku fahimta ba, ni ba maganan wajibci nake ba, magana ce ta ya dace a sa, ku kuma kun ce wajibi ne, ni kuma har yanzu ina na kan fitata ba wajibi ba ne. Matata in ta sa ba zan hana ta ba, in ba ta sa ba na ce mata tilas, sai dai in kwadaita da ita ya dace ki rufe, amma ba zan ce mata wajibi ba ne in tilasta ta. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar, shine abin da bincike ya tabbatar. Wanda yake ganin ba haka ba, idan ya riƙe matsayinsa sai ya riƙe, amma kar ya zo ce dukkan mata sai sun rufe fuskar su, ya kausa harshe kan abin da bai dace ba.
Imam Ahmad bin Hanbal ke cewa ma yanbaghi lil faqihi, ma kana lil faqihi an yahmila an-nas ala mazhabihi. Idan kai ka fahimci za ka rufe, za ka sa matarka ta rufe, to babu yanda za a yi ka sa tilas mata ta rufe ko matar wani dole ta rufe, ko ba haka ba? Shikenan sai ku je ku yi da matarka, haka kuka fahimta ƙarƙashin littafin Bin Baz. Ƙyale mu, mu kuma haka muka fahimta ƙarƙashin fatawar Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud da Ibrahim an-Nakhai da Qatada da sauran malaman sunna. Wannan shine magana. Kuma gashi ƙarin waɗansu hadisai da suke nuna ba wajibi ba ne ba. Farko, hadisin Jabir dan Abdullahi da yake cikin Sahihi Muslim. Jabir dan Abdullahi yake cewa annabi ya zo idi, ya yi huɗuba, ya yi wa'azi. Bayan ya kammala, maza sun tafi sun dare, sai ya tafi wajen maza, a wajen mata, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yawaita sadaka, na ga da yawan ku za su kasance a cikin wuta. Jabir ya ce sai wata mace ta tashi min sifatin nisa'i, tana tsakiyar mata, ya ce sa'afa'ul khaddaini, kuma tunta akwai launin baki-baki, dan bayyana wace ce wannan matar. Sai ta cewa annabi, me yasa ka ce mu yawaita sadaka saboda kaza saboda kaza? Sai annabi ya bayani. Mahallu shahid cikin hadisin, yaya aka yi Jabir ya gane fuskar ta akwai ɗigo? A rufe take ko a buɗe? Hadisin yana cikin Muslim. Sa'afa'ul khaddaini, idan an ce sa'afa'ul khaddaini, matar da fuskar ta fara amma akwai digon baki-baki, irin ko kurajen nan da suke fitowa su fashe ko su lalace ko su yi mai kai ta ganin dugo, ita ce sa'afa'ul khaddaini. Jabir ce ta tashi tsakiyar mata, ga annabi, ga Jabir, ga Bilalu, ga kuma waɗansu sun ganta. Inda wajibi na da sai annabi sai ke rufe fuskar ki kafin ki magana. Annabi bai ce rufe ba. Zai shiru akan wajibi? Ba zai ba. Sallan jami'i da yake wajibi ne, sai zai ƙone gidajen mutanen da ba sa zuwa. To wannan fa da wajibi na da sai annabi ce mata kaza. Ga hadisin Fadl bin Abbas a filin Arfa ko Amina, Fadl dan Abbas yake kallon wata mace, annabi ya kautar da kansa ne, ya sake zagayowa wata nan gurin, annabi ya sake kautar da kansa nan gurin, har da ƙarshe Abbas ya ce me yasa ka matsawa dan amminka? Yace a na ga matashi na kallon matashiya, ba zan iya amince musu shaidan ba, da haka sai na kautar da shi. Annabi bai ce ke rufe fuskar ki ba. Da wajibi ne da sai ce rufe. Hadisi na uku, manzo Allah ke cewa ku daina zama kan titi, in ko har za ku zauna akan titi to ku biya titi haƙƙinsa. Daga cikin haƙƙinsa ku mayar da sallama idan an ce assalamu alaikum, ko ba haka ba? Daga cikin haƙƙinsa kuma ghaddul basari, rinsa ido, kar ka kalli me mace idan fuska ta rufe take sai an ce kar ka kalla, ba wanda zai ce kar ka kalla, amma sai Allah ce rinsa idonka, bai ce ba ke kuma rufe fuskar. Da Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, sai kuma ya ce wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Saboda me aka ce maza su rutsa idan su dan kar su kalli me fuskar mata? Dan me yasa aka ce mata su kuma su rutsa idan su dan kar su kalli me fuskar maza? A ce da fuskar maza da fuskar mata da me suke a buɗe. Da haka aka ce yaghuddu wajen mata, maza, mata kuma aka ce yaghuddna min absarihinna. Wannan hadisi wajen 13 ne akan wannan matsalar, ba hadisi ɗaya ba ne ba. Mala Abubakar, menene maganganun cikin Bukhari da Muslim din? Me ka dai sake karanta matsalar da kyau, wala Abubakar, kar ka gaggawa, ka sake karanta matsalar da kyau kuma ka bi ta a natsi. Yadda yanda za a karanta matsala, ka cire dukkan wani ra'ayi da kake da shi kafin ka karanta ta, sai ka kalli dalilan bangarori guda biyu, ka kalli dalilin kowa. Ɗauki littafin Albani ka karanta shi daga farko har ƙarshe, misali so uku ko so huɗu. Dan Risalatul Hijab na Ibn Usaymin kusan sai da na kusan haddace dalilan da duk ya kawo da ka. Saboda a lokacin nan muna jami'a, ka sai idan ana jami'a shekarar farko ana cikin balagar ilimi, kowa ji yake da kansa, ana rigima da ɗalibai. Saboda haka waɗansu suna bayan Bin Baz, waɗansu suna bayan Albani, shi yasa kullum cikin rigima ake. Kowa zai yi bincike a zo a baje koli. To shekara 10 kenan. To har na ɗauki wannan matsayin da kafin wannan lokacin ni ma yana da tare da fatawar su Bin Baz. Amma idan ka karanta dalilan cikin natsuwa, ka tubdi lakal ayyama ma kunta jahilan. Allah fahimtar da ku. Saboda haka mai wannan littafi ina godiya gare ki har kullum, kuma ina maraba ga irin mutanen da za su zo Su yi maka bayanin wani abu da suka karanta, su ce ga littafi. Kaga wannan yana da abin da kenan. Kuma har yanzu ina neman aron littafin sa da in karanta ɗaya littafin da ban taɓa karantawa ba ciki. Don haka yi mun haƙuri, kare tambaye ni sai nan da kwana 2 ko 3 bayan na karanta ɗayan da ban taɓa karantawa ba. Shi kuma da wanda ban taɓa karantawa ba, kaga dama ba a cikin matsalar da muka yi jayayya ba ce ba, cikin wata matsala ce daban janibiya. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, fada wa matanka, fada wa ƴaƴanka mata da ko matan mummunai ya kai wannan annabi, kace da su yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da jalbab su zuwa ga ƙasa. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, hakan shine yafi dacewa a gane su matan mummune ne kamalallu ta yadda ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara, Allah ya kasance mai jin kai. Har yanzu maganar ba wajibi ba ne daban da cewa in mace ta rufe ta yi laifi, ba ta muka yi dole kowace ta kwaye ba. Wanda duk ta ga za ta iya rufewa sai ta rufe, amma ka tilasta shine muka ce baka da dalilin tilastawa. Amma wanda ta ga za ta rufe, yanzu ne duk lokacin da na je umara sai na yi guzurin wannan murfin ido in kawo wa iyalina, in za ta sa ta sa, in ba za ta sa ba kuma ba zan ce ba dole, tunda ba na da dalilin wajibi, ko ba haka ba? Amma da za ta sa haka na fi so. To amma in ba za ta sa ba ko ba zan matsa mata ba, tunda Allah bai tilasta ta ba. Ci gaba.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah ce la in lam yantahi al munafiquna, munafikai fa in ba su daina abin da suke ba, wallazina fi qulubihim maradun, su da waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta. Waɗansu malamai suka fassara su marad a nan gurin shine hubbu zina, waɗanda a cikin zukatansu akwai sha'awar zina, akwai sha'awar yi wa mata faɗi. Wal murjifuna fil Madina, da kuma al murjifuna fil Madina, masu yawo da jita jita, har kawai su ce ai an kawo wa Madina hari, dan kawai su razanar da mutane, su fata mutane lissafi. Waɗannan ƙungiyar mutane guda uku, munafukai da waɗanda ke da cutar zuciya da waɗanda suke da yawo da jita-jita fil Madina, cikin Madina, in ba su daina abin da suke ba, lanuguriyannaka bihim, za mu zabarar da kai ka yaƙe su, za mu zuga ka ka kai musu farmaki. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, ya zanto ba za su ƙara makwabtakar ka ba cikin Madina sai ɗan kaɗan, wato sai dai a ba su wata dama na su shigo don bukatunsu kuma su fita bayan gari, za a sa duka kore su. Kamar Allah na jan hankalin munafukai ne, kamar Allah na jan hankalin masu yawo da jita-jita da waɗanda suke son su shirya fasadi a cikin garin Madina, cewa wallahi in ba ku daina ba zan umarci annabi. Allah na rantsuwa in ba su daina ba zai umarci annabi ya yake su. Ana jan hankalin su ta yadda ba za su ƙara maƙwabtaka da shi ba sai kaɗan a cikin Madina.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ce mal'uni na za su zanto la'anannu ababan la'anta, halin kasancewar su kenan. Aina ma tuqifu ukhidhu, duk inda aka same su ukhidhu sai a kama su a ribace su, wa qutilu taqtila, ai kashe su matuƙar kashewa, saboda aikin da suke na fasadi a ban kasa, ko saboda cutar da musulunci ko cutar da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Sunnatullahi fil ladzina khalu min qabl, wannan ita ce sunnar Allah cikin waɗanda suka gabata da can cikin al'ummatai. Duk wanda ya ba daidai ba sai Allah ya turo bayansa na gari su far masa dan a magance sharrin sai daga cikin mutane. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, ba za ka taɓa samun canji ba dangane da sunnar Allah. Sai ce
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Yas'aluka an-nasu an sa'a, mutane na tambayar ka dangane da tashin kiyama, wai yaushe ne zai zo? Kul, ka ce da su, inna ma ilmuha inda Allah, sanu dai kadai sanin lokacin da kiyama za ta tsaya yana wurin Allah shi kadai. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, me ya sanar da kai cewa mai yiwa kiyama tana nan a kusa? Ma'ana kiyama zuwan tana nan a kusa, kamar da waɗansu ayoyi suka bayyana. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, azifat al-azifa, laysa laha min dunillahi kashifa, ata amru llahi fala tastajilu, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Duk waɗannan na nuna kiyama ta kusa. Lalle kiyama tana nan dab da zuwa. Daga cikin alamominta aiko manzon Allah, tunda ko aka aiko shi kenan babu wani annabi bayan sa, ashe ta kusa zuwa kenan. Inna Allah la'ana al-kafirin, lalle Ubangiji ta'ala ya la'anci kafirai saboda kafircin su da mugunyar aqidar su. Wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu wuta wadda take mai tsananin zafi. Khalidina fiha abada, za su dawwama cikin ta har abadan abada, idan sun shiga ba fita. La yajiduna waliyan wala nasira, ba za su samu waliyan, wani mai jibintar lamarin su da zai fitar da su daga cikin wutar ba, wala nasiran, ko wani mataimakin su da zai sa a sassauta musu azaba, babu shi.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranan da za su shiga wuta din ita ce ranar da tuqallabu wujuhuhum, za a juyar da fuskokin su, fin nari, zuwa ga cikin wuta. Allah ya tsare. Yaquluna, zaka ji suna masu cewa, ya laitana, ya kaitanmu, atana Allah wa atana rasula, ina ma a ce mun yi biyayya ga Allah, mun yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bi sunnar annabi ba nan zai ji takaicin me yasa bai bi ta ba. Saboda haka sai mutum ya kama hanya tun daga yau. Wa qalu, sai ka ji sun ce, rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana, mu mun bi shugabanninmu, mun bi manyan mutanenmu. Sadatana, waɗanda suka ce shugabanni ta fuskar mulki, kubara'ana, shugabanni ta fuskar addini. Haka mutane suke, waɗansu sun bi shugabanninsu ta fuskar mulki sun hana su bin Allah, waɗansu sun bi shugabanninsu ta fuskar addini sun ɗora su kan abin da ba shi ne sunnar annabi ba, sun ɗora su kan bid'o'i waɗanda ba su da asali a cikin Qur'ani ko hadisi, sai suka bi su akan haka. Waɗansu malaman suka ce da sadat da sadatana da kuma kubara'ana duk ɗaya ne, wato dai shugabanninmu, illa iyaka an yi akafin ɗaya akan ɗaya tun da lafazin ya sha bamban, sai zanto a iya yin haka fi kenan. Abin da zai suke cewa inna ata'na sadatana, lalle mun bi shugabanninmu, wa kubara'ana, da manyan cikinmu, fa dalluna sabila, sai suka kautar da mu tafarkin Allah. Tsammanin su daidai suke jan mu, ashe ba daidai suka ja mu ba. Rabbana, ya Ubangiji, atihim dhi'fayn min al'azabi, ka ninka musu ruɓi biyu na azaba, wa la'anhum la'anan kabira, ka la'ance su la'anta mai girma. Haka za su ce fa aiwa shugabanninsu. Duk wanda ya ja mutanensa kan bid'a, ranar tashin kiyama su muridan mutum haka za su ce da shi: ya Ubangiji, ninka masa azaba riɓi biyu, saboda mai nuna mana cewa mu bi manzon ka ba sai ya ce mu bi shi. Shi duk wanda yake cewa ku bi ni za ku samu albarka, wallahi halakar da kai zai. In kana neman albarka, ka biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ce zaka bi malam Jafar, a zaka bi malam Abaji, zaka bi malam wani ko shehi wani, ka bi manzon Allah, ita ce magana. Kun gane ko? Duk Jafar ko wani sa in ya kawo maka magana da ta saba ta manzon Allah, ka jefar da maganar sa gefe guda, ka ɗauki maganar manzon Allah. Wannan shine kira na gaskiya. Amma duk malamin da zai ce ku bi ni ni kadai, ku saurare ni, kar ku saurari wani, a bi ni, shi yana cewa ka bi shi fa, ba manzon Allah ba. Ku gane bambancin mu ko muna cewa a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine ba a nadamar bin sa, Tsira da aminci tabbata gare shi. Za ka sun ce wala anhum la'anan kabira, a wata qira'a kathira, wala anhum la'anan kathira, qira'atul jumhur kenan. Sai ce me?
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a Kitabul Anbiya, haka kuma Imam Bukhari ya sake kawo shi cikin Kitabut Tafsir, cewa Yahudawa sun kasance suna cutar da Annabi Musa alaihi salam, don saboda tun yana matashi sun sha gani idan koda sun je wurin wanka, har bayan girmansa idan an je wurin wanka sai ka samu wannan ya kuɓe tufafinsa, wannan ya kuɓe tufafinsa. To amma shi mutum ne mai kunya, baya yarda ya kuɓe tufafinsa wani ga tsiraicinsa. To sai suka riƙa aiwatar da shi, suna cutar da shi cewa ai abin da yasa kuke ganin yana wanka da tufafinsa baya cirewa, ai gwaiwa ce da kaji Yahudu kenan. Ko dai yana da gwaiwa ko kuma yana da ciwon zabaya, wato wurin akwai kila tsakanin cinyarsa zuwa wuri kaza, wurin jaja, wurin ke baya da kyan gani, yana da aibu cikin halittarsa, akwai wata afa tare da shi, akwai wani aibu, akwai wata illa tare da shi. Kullum sai suka yada cikin mutane, sai kowa wannan muka wuce sai riƙe masa wannan kallon. Tunda za a ce in kana ganin ƙarya ne ka zo ka bi shi wanka ka gani, ba zai cire tufafinsa ba. In ba haka ba kowa na cire tufafinsa, da ya je ko sai ga wannan, ah, ka ko abin da yake faɗa fa buri yayi kamar da mutum fa, eh gashi ko bai cire tufafinsa ba. To sai Ubangiji ta'ala ya so ya warkar da annabinsa Annabi Musa alaihi salam. Da haka wata rana Annabi Musa ya fita wanka shi kadai ba kowa. To da ya ga ba kowa sai ya cire tufafinsa, sai ya ɗora kan wani dutse, sai ya shiga wankansa. Ya gama wanka ya fito zai ɗauki tufafi, sai dutse ya fita a guje. Sai gun sai yake ba ni kaya na ya kai dutse ba ni. Bai yi aune ba sai ga taron Banu Isra'ila waɗannan masu zargin sa sun fito, su kuma za su tafi wanka. Sun gama ganin sa kenan kuma dutsen ya tsaya ya ɗauki tufafinsa, sai gane cewa ashe ƙarya ake musu, wato babu wata aibi tattare da shi. Shine sai Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladzina azaw Musa, kada ku zama kamar irin wanda suka cutar da Annabi Musa, suka rinka jingina masa cutar da bayi da ita. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi daga zargin su, ya bayyana shi a gaban su, suka ga cewa babu cuta ta tare da shi. Wa kana inda Allah wajiha, ai shi ya kasance mai shiga ne a wurin Allah, yana da shiga, yana da fada a wurin Ubangiji, shi Annabi Musa alaihi salam. Kun gane ko? To wannan hadisi da waɗansu daga cikin makamantansa, akwai hadisin da waɗansu suke inkarin sa, wanda hadisi ne kuma tabbatacce cikin littattafan sunna, don saboda ya saba kwakwalwarsu. Baya da haka suna inkarin hadisin Annabi Musa da ya mari mala'ikan mutuwa. Wannan kuma gaske ne, mala'ikan mutuwa ai ya zo ne a siffar dan adam. Ya zo a siffar dan adam, ya ce ya zo karɓar rai ko kai ko mala'ikan mutuwa ya zo a tsaranka a sa'anka, a sayin da ƙarfin kai kare. In dai ya fito a siffar bil adam ya ce na zo na in karɓi ranka, dan Allah za ka tsaya? Saboda haka Annabi Musa ya gaura masa tafi, bai yi wata wata ba. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Daga ƙarshe aka tambaye shi, wai me kake so na rayuwa da har ka mari mala'ikan mutuwa? Aka ce in kana son rayuwa ma, ɗora hannunka akan gadon sa, adadin da tafin hannunka ya rufe, adadin gashin da tafin hannunka ya rufe shi, an baka shi na shekaru, ka gani dai wannan ba zai hana ka mutuwa ba. Daga ƙarshe da mala'ikan mutuwa ɗin ya zo a mala'ikansa, a mala'ikance, ba ya ɗauke ran ba, ba shi ne mamaki ba, amma a siffar ɗan adam ya zo. Ko da mala'iku, ko da sahabban annabi lokacin da mala'ika Jibril ya zo a siffar ɗan adam, me ya faru? Suka ce izu tala alaina rajulun shadidu bayadu shadidu sawadu la yura alai asar safar wala yarfu, har zuwa ƙarshen abin da suka faɗa. Kuma idan ya zo yakan zo ka'ida akan wato siffa ta Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi. In zai zo a siffar ɗan adam, galibi a siffar wannan sahabin ke zuwa. Har mun sun ce ai mun ga Dihiya da zai shiga wurin annabi ya fita.
Sai bayan ya fita annabi ce musu mala'ika Jibril ne ya zo a siffar Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi. Wannan rikidawar mala'ika zuwa ga siffa, wannan siffar dan adam, Allah na iya ba mala'ika wannan damar, dan Allah mai iko ne kan komai. Da haka sai Annabi Musa ya yi masa ba daidai ba a cikin wannan yanayi. Hadisin na cikin Bukhari, ba mai inkarin hadisin sai wanda yake hada shari'a da hankalinsa. Gurbataccen hankalinsa in ya ci karo da nasi sai ya kare ta nasi. Ba waɗanda suka fara sunnanta wannan sunnar ada sai Mu'tazilawa da Khawarij, su suka fara wannan, musamman Mu'tazilawa. A ƙarshen zamani ko akwai madrasa da ake kiransa madrasa ta Aqlaniyya, wanda Jamaluddin al-Afghani kusan shine shugaban su, irin su Muhammad al-Abduhu, irin su Mustafa al-Maragi mai tafsirin Maragi, irin su Muhammad Rashid Rida, irin su Sheikh Mahmud Shaltut, ɗaya daga cikin shugabannin Jami'ar Al-Azhar na da sauransu, irin su Muhammad al-Ghazali da ya mutu shekara 2 ko 3 suka wuce, Allah ji kansa. Wannan suna da matsaloli da yawa da hadisan manzon Allah masu yawa. Duk hadisin da ya saba hankalin su sai su juyar da shi ko su karkatar da shi ko su ce a hadisul ahad ne la yuhtaju bihi fi shari'a. A ka'idar malaman sunna na da hadisi mutawatiri da hadisul ahad duk ɗaya ne. Su ka'idar su shine idza sahha al hadisu fa huwa mazhabi. Ba ruwansu da cewa hadisul ahad la yuhtaju bihi fil aqida wa innama yuhtaju bihi fi shari'a. Al kullu yuhtaju bihi fi shari'ati wa fi ghairi shari'a, fil aqidati wa fi ghairi al aqida. Abinda ake buƙata hadisi ya inganta. Sharadin ingancin hadisi kuwa sharuɗa biyar: ya zama an samu ittisalus sanad, ya zama an samu tamamul adala, ya zama an samu tamamul dabti, kuma ya zanto an sami adamu shuzuz, an samu adamul illa. To hadisin da ya cika wannan sharuɗa, ba bambanci tsakanin ruwayar mutum ɗaya da ruwayar mutum 100. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida: idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Tushen aqida gaba ɗaya kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Annabi ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman da kalmar shahada. Yace farkon abin da zaka fara kiran su shahadatu an la ilaha illallah. Mutanen Yaman ba su ce ba a to ai kai ɗaya ne, mu kuwa ba a kafa hujja da maganar mutum ɗaya sai sun zama mutawatir. Ba ga hadisin nan ba cikin Bukhari da Muslim? Da haka maganar cewa ba a kafa hujja da hadisi cikin aqida sai ya zama mutawatiri, ita kawanta wannan maganar bid'a ce a cikin addini, babu ita asalanta. Yan bid'a ne suka kawo ta kuma suka sata don su rushe waɗansu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana ta daidai. Idan kun faɗi magana ta daidai ɗin nan kun yi takawa, yuslih lakum a'malakum, to Allah ku zai inganta muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasula, dukkan wanda ya da'a ga Allah ya da'a ga manzon Allah, faqad faza fawzan azima, hakika ya rabota babban rabo.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ce inna aradna al-amanata, lalle mu mun bujiro da wata babbar amana ala samawati wal ardi, muka dora wa sammai da kasai nauyin ɗauka, wal jibali da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ki daukanta, suka ce abin ya fi ƙarfin su, wa ashfaqna minha, suka tsorata suka firgita daga wannan amanar, wa hamala al insan, sai dan adam ya ɗauka yake shi ya ji ya gani. Innahu kana zaluman jahula, lalle dan adam ya kasance zalum mai yawan zalunci, jahulan kuma mai yawan jahilci, domin da zalum da jahul dukkan su ala wazn fa'ul wanda siga ce ta mubalaga. Amanar da ake nufi a nan gurin bisa zance mafi gamewa kuma zance mafi inganci shine amana ta ayyukan addini, amana ta sallah, ta azumi, ta zakka da haji, amana ta da'a wa iyaye, amana ta ihsani zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi. Wannan duk amanoni ne. Sallah da sharɗanta abin da ya shafi alwala da sauransu, azumi da sharɗansa, aikin hajji da sharɗansa, wannan duk amanoni ne. Ballantana kuma kalmar shahada wadda da ita ne komai ke inganta. Dukkan su waɗannan amana ne da Allah ya ɗora ma ɗan adam. Daga nan sai amana da ta shafi zaman tare tsakaninka da mutane, zama da makwabci, zama da mace, zama da ƴaƴa, zama da abokanan aiki, duk wannan amanoni ne, amanat ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku ha'inci Allah da manzansa, kada ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku.
Amanar Allah ha'incin ta shine a dora maka sallah ka ki, ka ci amanar Allah ke. Azumi ka ki ba tare da uzuri ba, ka ci amanar Allah. Aikin haji an wajabta ma, kana da kuɗin zuwa, sai ka tsaya kana jira wai Allah bai kira ka ba. Ai tunda aka baka kuɗi an kira ka, kai ne baka ansa ba, sai ka ki zuwa. To kaga wannan duk cin amana ne. To waɗannan su ne amanoni da aka ɗora wa sama da ƙasa da duwatsu suka kasa ɗauka. Wa hamala al-insan, sai annabi Adam ya ɗauka ya ce shi zai yi. Sai aka ce innahu kana zaluman jahula, lalle shi ɗan adam zalum mai zalunci ne, jahul ko mai jahilci ne. Suka ce su malaman tafsiri wa hamala al-insan, al-insan a nan shine annabi Adam. To amma wajen innahu kana zaluman jahula, shin wannan zamiri yana komawa zuwa ga annabi Adam? In ka ce yana komawa zuwa ga annabi Adam, ya za a siffanta shi da zalunci da kuma jahilci? Zai yiwu? Sai suka ce an yadda al-insan wannan annabi Adam kenan, amma innahu wannan yana koma ya zuwa ga nau'i banihi, nau'in dan adam ɗabi'arsa shine zalunci da jahilci, sai wanda kawai Allah ji kansa. Wannan ko yana iya yiwuwa a cikin larabci ka kawo jinsin abu sannan daga baya ka kawo nau'i. Nau'i ɗin nan reshe ne daga cikin jinsi. Nan al-insan jinsi ne, annabi Adam ya shiga ciki shine shugaba, amma innahu ya'udu ila an-nau'i la ila jami'il jinsi, ila nau'in min anwa'i bani Adam huwa alladhi yattasifu bil jahala wa huwa alladhi yattasifu bil zulmi, innahu kana zaluman jahula. Sai Allah ya
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Liyu'azzib Allahu al-munafiqina wal munafiqati, domin Ubangiji yayi azaba ga munafikai maza da kuma munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikat, wato da kuma mushrikai maza da mushrikai mata. Wato ƙarshen al'amari dai na wannan amana za a samu waɗansu sun tsare su kuɓuta daga azaba, za a samu munafikai da mushrikai kuma sun kasa tsarewa, su kuma wannan sai Allah ya azabce su a ƙarshen al'amarin su. Su ko mummune wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat, sai kuma Allah ya tuba da rangwame ga mummunai maza da mata. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara kuma ya kasance mai yawan jinkai. To wannan shine ƙarshen wannan sura, suratul Ahzab. Sura da ke biye.